Me ya isa je ya ce? Dole ya waski, dole ya wuce. Ana cika wannan gidajen suna nan, ka zo ka ce in je in nuna maka, kafi ni sanin inda suke. Ku ji tsoron Allah ya shugabanni, ku tuna lokacin da Allah zai tsaye da ku a gabansa ya tambaye ku game da wa'annan hakukuwa, ya za ku amsa masa, me za ku gaya masa? A ƙarshe, kada na ja mu lokaci da yawa, ya jama'at alkhair, mu yi ƙoƙari mu kiyaye haƙuƙuwan junanmu, mu kiyaye mutuncin junanmu, mu kiyaye ‘yancin junanmu, mu rayu don wasu su rayu, mu taimaka wa junanmu, mu yawaita aikin alkhairi. Idan wanda bakin ciki ya same shi ya zo maka, gaya masa magana mai daɗi. Idan wanda ya ɓata maka ya zo yana maka uzuri, kai masa afuwa. Idan wanda yake nema ya zo wajenka, ba shi abin da ya sawwaka. Kaga ya ɗan uwa, ba wai mu ga aljihunka ya cika da Ƙur'ani ba, ba wai mu ga aljihunka na gefe ya cika da risala ba. Abin da muke so shi ne ɗabi'unka mu ga ayoyin Alƙur'ani na gudana a ciki nasu. Ba wai aljihunka ya cika da littattafai ba, ɗabi'unka mu ga ayoyin Alƙur'ani suna gudana a cikinsu. Mu sani ya al'umman annabi, duk wani abu da ke tare da mu zai tafi, zai ɓace, in ban da alkhairin da muka aikata. Wannan alkhairin zai dawwama har tashin alƙiyama, kuma kowa zai je ya samu abin da ya aikata. Man ya'mal mithqala dharratin wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Saboda haka madalla ga wanda ya shuka alkhairi, ya shuka abu mai kyau a tsakanin al'umma. Ya kai dan uwa, ka yi ƙoƙari ka ta'adantu, ka ladabtu da ɗabi'ar da duk wanda ya ganka zai ce Allah ya ji kan baba, zai ce Allah ya ji kan wanda ya rene ka, zai ce Allah ya ji kan malaminka. Kai ƙoƙari ka ladabtu da irin wannan ladubba. Saboda haka ya jama'a alkhair, mu yi ƙoƙari mu tsaftace zukatanmu, mu yi ƙoƙari mu tsaftace ayyukanmu, mu roƙi Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya karɓi ayyukanmu, ya mana maganin abin da ke damunmu. Allah kai riko da shugabanni zuwa ga.